Sheikh Aminuddin abun mamaki, shi yasa kullum idan mutum ya aikata alkhairi, alherin nan yana bin shi. Shine malamin farko da ya fara fitowa da rawaninsa da sanda a garin nan, yake bin manya-manyan tituna na garin nan da ake good evening, ake ɗaukan karuwai. A lokacin da yake malam shi kaɗai hukuma ce. Kaga a lokacin ba a assasa hizba da sunan gwamnati ba, amma shi ne yake yin hizbar, ya hana a ɗauki karuwai, ya hana 'yan shaye-shaye su yi shaye-shaye, lungu-lungu, sako-sako, tituna da shi da almajiransa. Duk wannan wani abu ne sananne a nan garin Sheikh Dr. Aminuddin ya yi. Yau abun mamaki, ga malam yana cikin kabari, yau ga ɗansa ya zama kwamanda na hizba a wannan gari na Kano. Ka duba wani abun mamaki malam. Don haka Dr. Mujahid, wannan al'amari da kuka ɗauko kuna ta yi, ka gode wa Allah, mahaifinka ka gada, kuma ba cirani ba ne, aikinku ne, daman aikin gidanku ne, kawar da barna, tsayar da gaskiya, ko a jihar Kano, ko a wajen Kano, ko a ina ne gabaki ɗaya. Mahaifinku ya yi abin da ya yi, ya yi rubutu na littattafai, ya yi sharhin littattafai, ya yi tafsirin Alkur'ani, ya kawo Larabawa da ƙasar Saudiya da yawa, malamai masu da'awa a garin nan da suka je Madina, wallahi ta dalilin Sheikh Aminuddin Abubakar suka tafi Madina. Dan a wurinsa ake kiran Larabawa nan, shi ba Larabawa nan ba wanda suka sani ma sai shi kawai. Shi yake gayyato su, yake ɗauko su a airport, ya zo a yi daura, ya shiga aji, an yi wa mutane hanya bila adadin malam. Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa alkhairi. Kuma Sheikh Aminuddin mutum ne da duniya ba za ta manta da shi ba wajen gudunmawar da ya ba wa addini. Ya yi ƙoƙari iyayen ƙoƙarinsa, ya ba da gudunmawa, ya yi gwagwarmaya, sun kafa tarihi a Kano da jihar Kano da Najeriya da Afirka gabaki ɗaya. Kuma ya yi kyakkyawan mutuwa. Allah ya nuna wasu ilhama, abubuwa da ya ta nunawa, ya yi ta maganganu waɗanda bayan ya gama maganganun kuma Allah ya tabbatar da su. Hatta mutuwarsa malam Sheikh Aminuddin yana cikin malaman da suka yi maganar mutuwarsu kafin ya mutu. Wallahi malam sai da ya magana cewa yanzu kaza kaza sai ku gana mutu ma lokaci kaza, kuma Allah ya ɗauki ran shi. Amma alhamdulillah ya bar katuwar makaranta, ya bar katon masallaci, ya bar babban wuri na da'awa ila ƙiyamis sa'ati, har yau ana sallah, ana da'awa, ana karantawa. Unguwannin da suke kewayen unguwar Dr. Aminuddin Abubakar sun samu sunna ta dalilin shi. Mutane da yawa sun gane sunna ta dalilin sa. Allah ya masa albarka, Allah saka mai, kuma ya mutu akan aqida ta ƙwarai ta Ahlus sunna wal jama'a. Ga san ɗalibai, ni ɗaya ne daga cikin 'ya'yansa, ban kai wasu daga cikin 'ya'yan shi ba, amma ta dalilin Malam Ja'far da yake aike na wajensa muna ɗalibai, da kuma Larabawan Madina idan sun zo muna ta zuwa haka, ko aike, ko a ce mu je kaza, ko mu je daura, ko mu raka su airport, ko mu je mu ɗauko kayansu a mota, ko wani abu dai hidima dai ya sanni, da kuma sauraron wa'azukansu, karatuttukansa da yake yi, ko lakcoci da yake yi, an gayyace shi a wurare ko a masallacinsa ko waye, har sai da Allah ya sa muka shaƙu da malam, har cikin gidan malam falansa yake kai ni in na zo. In ya ce sai ce Abdullah da Sheikh Jafar yana nan, alhamdulillah, faddal faddal faddal, saboda ya san ya gani Malam Jafar ne ya turo ni, shigar da ni ya ciki. Wata rana na zo ina wani bahasi akan tafsirin Alkur'ani ne, ina ta neman wani littafi ban same shi ba. Sai aka ban shawara in je in samu malam, yana da wannan littafin. Wannan shine littafin At-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur. Littafi ne na tafsiri da yake tafiya da lugha da larabci da abubuwa da duk wani abu li'irabin aya. Duk in dai kana so ka karanta tafsirin Alkur'ani a kosar da kai akan harkar nahwu da lugha, to ka nemi At-Tahrir wa Tanwir. Yana da mujalladi guda 12 na Ibn Ashur. Wallahi malam, da na je gurin Sheikh Aminuddin Abubakar, ya ce ba ka da shi, ya yi dariya, ya ce to bari mu gani, ka je ka dawo ranar kaza zan duba maka. Wallahi da na kun ga wannan littafin Sheikh Aminuddin ya bani mujalladi 12. Malam Mujahid ka shaida wannan, Sheikh Aminuddin ya bani shi.
Katan guda na ɗauke shi. Turawa ya yi aje aka siyo shi littafin nan. Wallahi a lokacin ba ni da kuɗin da ko aure ban yi ba. Da haka ba ni da kuɗin da zan siya wannan, kuma ina tsananin buƙatar sa. Shi mamaki yi ya aka ne ƙoƙarin da har zan zo ne bincike a cikin wannan ayar kaza kaza kaza. Ina zuwa sai ya ce gashi nan ka ɗauka. Na ce to malam, yaushe zan dawo da shi? Ai ba duka nake so ba. Ya ce je kana ka ne na baka Abdallah. Wallahi Amin Din sai mu wannan, Dr. Amin Din sai mu wannan littafin gashi nan. Da haka baran manta da shi ba. To bai gagara ba, wani lokacin na zagaya haka na je gaishe shi, aka ci kwatsam ya dawo daga umra. Ya ce to gashi kuma abin nan na dawo abubuwa sun yawa, to yanzu ya za kaza kaza. Muka zauna muna hira, da yake na mun barkwanci sosai. Ya shiga ɗakin sai ya fito ya ɗauko wata hula. A gaggauce nake na fito, hulan nan tana nan, wallahi na kasa kyautar da ita, na kasa rabuwa da ita. Tana nan, hula ne wacce irin ta Madina ɗin nan an siyo ta, mai ɗan kwalliya haka, fara ce da ɗan ratsin ashkala a jikinta. Har yau duk da zan ɗauki hulan nan, na fi zuwa sallah asubahi da ita a masallaci, wallahi sai na tuna Sheikh Aminuddin. Na kasa rabuwa da wannan hular, na so in ɗauko ta in kawo ta. Ina so ne don ku gane cewa irin waɗannan malamai da Allah ya musu rasuwa suna da albarka da alheri. Mu a ƙida mu ta suna ba wanke su muka yi muka ce ba sa laifi ba, suna iya laifi, suna sabon, amma wallahi yana son ɗaliban ilimi kuma yana taimaka. Ni dai ni ba da wani baki sai dai in faɗi alheri, tun daga shi littafin nan na yi ta tafsiri da shi. Duk wani abu na tashi na bincike na akan ayoyi ko na abu ko na abu, nan nake zuwa, kuma da na buɗe shi bana mantawa sai na tuno shi wallahi. Allah gafarta shi Aminuddin.